Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ku ji labarai latest sai White Blood. Har jira muke a ɗora mu yi download. Kai! YouTube ta zamani anything good logo. Mai tambaya ka gane White Blood. Multimedia akan YouTube ta gagar kowa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da kasancewa a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ya Faru a Kaina, wanda Rahama Muhammad Rufa'i na Lele ta wallafa. Sunana Hadiza Jinta, kuma ni ce nake karanta muku. Idan mai sauraro na biye da mu a cikin shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda Hairana da Hisham suka zo wajen shakatawar da yake gidan su Hisham, inda suke tattaunawa, da a nan ne ma har Hisham yake cewa, "Allah ya sa kan son ke dame ni, Hairana." Ya faɗi hakan ne a bayyane, sannan shi ma ya fice daga cikin wajen bayan Hairana ta fice kenan. To a daidai nan ne muka tsaya, kuma yanzu za mu ɗora.
Yau da gobe.
Yau da Gobe labari ne mai cike da karsashi da zubar da hawaye.
Kuma anti, yanzu ya za ku yi?
Soyayya.
Kar ka manta fa, duk halin da muke ciki Allah ya sani.
Haka ne, Asiya, amma dole ne na damu. Kuma babban abin da ya fi tayar min da hankali ma shine yadda inna ta kafe lalle sai na auri Suwaiba.
Badakala tsakanin uwar miji da saraka.
Bismillah inna, ga tabarma ki zauna.
Ba zama na zo ba. Wai Asiya, kina da imani kuwa? Kina tsoron Allah kuwa? Tambayar ki nake yi, Asiya. Ga ki bulbul da ke hankalinki kwance, amma Isiyaku kullum sai karewa yake kamar kazar mayu.
Sab sab saurayi da budurwa.
Haba Ishaq, me yasa kake min wulaƙanci? Saboda ina son ka, tunda na zo ka amsa sallamata da gaisuwa baka sake kula ni ba. Wai kyau ne bani da shi ko me?
Gidan haya.
Ba na buƙatar kuɗinsa, gidana nake buƙata. Don haka su tashi kawai su bar min gidana, na ba su da kanan zuwa kwana 3.
Makirci haɗi da kissa da kuma kisisina.
Wallahi inna, idan na kalli ya Aisha sai na ji kamar na zubar masa da hawaye. Saboda tausayinsa da nake ji duk ya biya fita daga hayyacinsa.
Duka dai a cikin wasan kwaikwayonmu mai suna Yau da Gobe.
A daidai nan maman su Hairana ta shigo gidan, aiko da murmushi ya je ya gaishe ta, ta amsa cikin kulawa, da nan ta yi cikin gidan, shi kuma ya yi sashinsa, wanda ya tara abin duniya don Hisham akwai shi da son gyara. Duk gidan ya fi su gyare-gyaren ɗaki. Mama su Nuwairan suna gama gaisawa da Momi ta ce da ita, "Kun dawo lafiya?" Lubabatu ta ce, "Eh, lafiya lau. Sai dai sauran kayan namu suna kan hanyar towa. Insha Allah zuwa anjima za su iso." Ta ce, "Allah ya yarda. Yanzu shi kenan ku da Kano sai wani ikon Allah." Lubabatu ta yi murmushi ta ce, "Da ke mun yi zaman mutunci da mutanen unguwar tamu, za mu dinga leƙa al'amuransu da yarda Allah. Wallahi baki ga ba, abin tausayi dan da kuka muka rabu." Momi ta ce, "Ayya, sabo turken wawa. Haka ne, Allah dai ya sa mu dace. Ya jikin yaro na Ahmad? Wallahi hankali na gabaki ɗaya yana kansa." Momi ta ce, "Da sauƙi sosai." Ta ce, "Ai dama Baba Alhaji ya iya gyara. Bari ki gani, nan da kwana 2 ras zai tashi." Ta ce, "To Allah ya sa." Nuwaira ce ta shigo falon, tana ganin maman nasu ta je ta faɗa jikinta cikin farin ciki tana cewa, "Mama, yaushe kuka dawo?" Ta ce, "Ba mu daɗe ba. Dama na zo ne na ce muku ku shirya kayanku yau sai kwana a sabon gida." Nuwaira ta yi murmushi ta ce, "Gaskiya mama, na ji daɗin hakan sosai. Ya ƙawayenmu na layinmu? Sai kiran wayarmu suke ni da Hairana. Wai mun yi tashin bazata. Kuma ko sallama babu." Momi ta yi dariya ta ce, "Ai gaskiya suka faɗa. Yanzu sai ku bari sai lokacin aurenku. Sai ku je musu, za su ji daɗi sosai. Kila ma ku samu waɗanda za su zo muku bikin cikinsu." Nuwaira ta ce, "Haka kam shine daidai, Momi." Momi ta yi gyaran murya ta ce, "Am Lubabatu, dama daɗin su Ahmad ya ce na gaya miki Nuwaira da Hairana ba za ku tare da su ba. Za su zauna a nan har zuwa aurensu. Haka dai ya ce yana jin nishaɗi a ransa ganin su da yake yi a nan gidan. Da fatan babu matsala, babansu ba zai damu ba ko?" Mama su Nuwairan ta murmushi ta ce, "Aisha kenan.
Wallahi ba komai, ki ce mai kar ya damu. Murmushin ita ma momin tai ta ce, mun ko gode, dan ni ma dama na so hakan. Allah dai ya raya mana su. Nuwaira ta ce amin, zuciyarta cike da farin ciki don ba ta so ko kaɗan a raba ta da Hisham. Walima sosai maman su Nuwairan ta kira a ranar a nufinta kowa ya zo gobe. Haka ko kaf dangin nasu kowa sai da amsa gayyatar tata kan zai zo gobe insha Allah. Haka da suka zo washe gari, kowa cikin su yaba gidan yake yi. Gashi dai ba wani babban gida bane can, amma ya tara duk wani abu da ake buƙata. Masha Allah, kowa ya ji daɗin ganin gidan sosai. An ci, an sha, an yi murna, sannan taro ya watsu. Dama dawowarsu garin har da aikinsu suka juyo da shi nan Abuja. Don baban su Nuwairan ya yi tunani sosai ba zai iya ci gaba da kasuwancin nasa a Kano ba. Sai daɗin su Hisham ya ƙarfafa mai gwiwar akan zai fi ma samun arziki fiye da garin na Kano. Hakan ya sa daɗin su Hisham ɗin sai da ya masa wani kamfaninsa da ke shi ma yana taɓa harkar kasuwanci. Haka dai suke ganin komai zai zauna musu fiye da yadda suke zato. A washe garin ranar Hisham ya fara zuwa asibitin ya Ahmad. Tun da ya ga ya Ahmad ɗin a kwance ki, hakan ko ba ƙaramin daɗi ma kowa ba, musamman da ya fara aiki cikin nasara. Yana fita tun safe ƙarfe 8 sai ya dawo ƙarfe 6. Ramlat da Sabir soyayya ce mai zafi ta shiga tsakaninsu. Ahmad da Minatu su kaɗai suka san da zaman soyayyar tasu. Dan Sabir ɗin yana dawowa daga aiki bayan ya yi sallar isha'i ya ci abinci. Wajen Ahmad yake zuwa da niyyar duba shi. Daga baya sai ya kira Ramlat ɗin su zauna a falon Ahmad ɗin su sha hira. Da ƙyar da su ɗin goshi Hisham ya samu kan Hannatu ta fara kula Amar ɗan uwan nasu. Yanzu dai ta ɗan sauke kishin da ya hana ta sauraron sa ba don komai ba sai dan nacin da Hisham yake mata. Dan shi jininsa ya haɗu da Amar ɗin. Haka dai suka fara soyayyar tasu kada ran kada ham. Hairana bata daina ba mu Ahmad kulawa ba, amma ta kiyaye bata yarda ta je gare shi lokacin da Minatu take tare da shi ba. Sai ta lura sosai ta tabbatar ba ta ɗakin sannan take shiga ta gaishe shi da tambayarsa me yake so, ya ce mata ba komai. Duk da hakan tana faruwa ne akan idon Momi ko su Ramlat. Minatu ta ƙara yarda Ahmad ƙaunar Nuwaira yake, don in dai Nuwaira za ta shiga gaishe shi hankalinsa tattarewa yake a kanta. Kamar yau tare ita da Hairanan suka gaishe shi. Minatu na gefensa sai ya mai da hankalinsa sosai akan Nuwaira. Nuwairan ta gane hakan ne ta yanda kowane lokaci idan ta ɗago fuskarta ganinsa take kawai ya zuba mata ido. Hakan ya sa ta tashi ta fita, ita dai ta rasa dalilin da ya sa yake damunta da kallo. Ko dai haka halinsa yake ne? Hairana dama bata san Minatu na ɗakin ba, ta ɗauka Momi ce, hakan ya sa ta bi Nuwaira don zuwa duba shi. Don haka Nuwaira na fita ta bi bayanta. Ahmad ya bi ta da kallo yana lura da su su biyun. Minatu ba ta son kulawar da Hairana take ba shi. Yayin da yake hango ɓacin rai akan fuskar Hairana da zaran ta zo ta ga Minatu a ɗakin nasa. Duk yana lura da su. Hairana na fita Minatu ta kalli Ahmad ɗin cikin ɓacin rai da kishi ta ce, "Ni fa ban gane maka ba. Ko me yasa kake tsaida hankalinka ga Nuwaira ne? Me yake damunka? Me yake faruwa ne da kai?" Kallon ta yayi ido cikin ido ya ce, "Santa nake yi, ƙaunarta nake yi, wani abu ne a ciki?" Cikin tashin hankali ta haɗe yawu ta ce, "Amma ai kana da ni, me yasa zaka so ta?" Ya ce, "Dama na gaya miki da ke kaɗai zan yi rayuwa ne? Ban gaya miki cewar ko da na aure ki, kar ki saka ran zama da ni ke kaɗai ba?" Ƙara haɗe yawu ta yi gabanta na faɗuwa ta ce, "Bai kamata ba ka tunatar da ni hakan yanzu, musamman idan kai duba da yanda ko shiga gidanka ban yi ba. Baka san yadda nake jin ka a raina ba ne. Da ka sani wallahi ko cikin wasa ba za ka taɓa ambatar min wata ƴa mace da sunan kana son ta a gare ni ba. Ka ji tausayi, ka janye batun son wata ƴa mace a yanzu. Ka bani lokaci, wallahi na yi maka alƙawarin zan bi ka da iyakar ƙarfina, zan baka kulawa da dukkan gaskiyata. Zan yi zama na amana da kai da iyakacin imanina. Don Allah sweetheart ka ji tausayi na. Ina son ki Minatu, amma ba zan taɓa gaya miki ƙarya akan hakan don ki ji daɗi ba. Wallahi ina son Nuwaira kuma aurenta nake son na yi nan da wasu watanni. Sam bata san da zaman soyayyata ba, bare ki zarge ta. Tun farkon soyayyata da ke na gaya miki ba zan rayu da ke ke kaɗai ba. Don haka ki sa ma zuciyarki kalaman ki rayu da farin ciki, sannan ki rage kishi don zai iya haifar miki da matsaloli a nan gaba." Shiru Minatu ta yi masa. Daidai nan kuma Sani abokinsa ya shigo ɗakin. Minatu ta gaishe shi a.
A sanyaye ya kalle ta da cewa, "Amarya sai haƙuri, ƙaddara ta yi wa amarcin ku yankan ƙauna. Bari mu zo mu kwashi girkin amarya." Ta yi murmushi da faɗin, "Yau ma kamar kullum da kake faɗin haka, in dai abinci na ne zaka ci shi insha Allah. Fata na dai mijina ya samu lafiya in baka mamaki." Ya ce, "In jiki kam alhamdulillah, gashi yana kyau, nan kusa ai zaki gan mu, bar sauri." Tashi tai kawai tana mai murmushin yaƙe, sannan ta fice daga ɗakin. Sani ya kalli Ahmad ya ce, "Abokina, ya jikin dai?" Ya ce, Ahmad ya ce, "Da sauƙi." Ya ce, "To madalla, dama ina son na tambaye ka Hairana ne. Gaskiya abokina, so da ƙaunar yarinyar ya kama ni tun ran dinner ɗinku. Ina son ta Ahmad, don Allah kai min hanyarta." Tun da Sani ya faro maganarsa yana ambatar Hairana, gaban Ahmad ya yanke ya faɗi. Nan take ya ji baya son ta da Sanin. To me yake damunsa? Ya ji baya son ta da Hashim don mummunan halayen Hashim ɗin. Amma me yasa yanzu ya ji baya son ta da Sani? Bayan ya fi kowa sanin Sani cikin abokansa, yana da hankali, nutsuwa, hali mai kyau. Sam ba shi da wani abun kushewa, ba shi da wani mugayen ɗabi'u. Wai me yake damunsa ne akan Hairana? Haka fa idan ta zo duba shi, idan abokansa suka zo gaishe shi, idan ya ga suna kallon Hairana ran shi ɓaci yake yi sosai. Yana mamakin hakan don baya jin hakan akan Binatu da Nuwaira. Amma sai ya dinga jin hakan akan Hairana. A hankali ya kalli Sanin ya ce da shi, "Gaskiya kai haƙuri Sani, ban san me zan ce maka ba, amma ka san mu ba ma auren bare. Idan ka damu zuciyarka da son Hairana, za ka yi asarar lokacinka ne kawai. Ƙila ma yanzu Baba Alhaji ya haɗa ta da wani ba mu sani ba. Amma ka yi haƙuri." Sani ya yi shiru don gaskiya ya ƙwallafa Hairana a ransa. Haka dai ya kaɗa kai ya ce, "Zan yi addu'a, idan rabona ce zan same ta, idan ko ba rabona ba ce na san ba zan same ta ba." Shiru Ahmad ya mai kawai. Minatu ko wajen shakatawar gidan ta nufa, ta hau Safa da Marwa a wajen, ranta na yi mata suya. Can ta ga kiran wayar ƙanwarta Hasina. Aiko cikin sauri ta ɗauka da "Hello Hasina." Hasina ta ja numfashi ta ce, "Gani na kusa ƙarasowa gidan Momi, ki gaya min inda kike kawai don ba na son na fara haɗuwa da wannan shegiyar yarinyar." Minatu ta ce, "Ina wajen shakatawar gidan, kai tsaye kina yin fakin ki shigo wajen." To shine abin da ta ce mata. Aiko Minatun bata wani daɗe ba ta ji shigowar motar Hasina. Sai ta ja ɗaya daga cikin kujerun wajen ta zauna. Hasina ta shigo wajen, ita ma ta ja wata ta zauna. Tana cewa, "Ya na ganki haka kamar da ɓacin rai a tattare da ke?" Minatu ta ce, "Ke dai bari." Nan ta kwashe komai ta gaya ma Hasina, sannan ta ƙara da cewa, "Wallahi idan zan yi yawo tsirara ba zan bar Ahmad ya aure Nuwaira ba, dan idan ya aure ta na kaɗe. Kallo ɗaya zaki musu ita da Hairana ki san yaran karuwai ne. Kallon su ma irin na munafukai ne. Hairanan nan ga tsinannen rashin kunyar tsiya. Dukkansu na tsane su, ba na son su. Dama ko baki gaya min ga ki nan ba, na yi niyyar kiranki don ki zo ki ji ki gaya mu. Hasina ta ce, "Lalle ma, amma ku Ahmad ɗin nan ba shi da mutunci. Shi yanzu tsakaninsa da Allah idan aka ce ya ƙara aure ko nan da shekara 10 ne ya ƙara?" Ta ce, "Kin ma kai shi da nisa. A shekara ɗaya yake son yin rayuwa da mata biyu. Yanzu dai please ki je ki gaya momin tamu. Gobe duk yanda ake ciki sai ki zo ki gaya min." Hasina ta ce, "To wallahi ba ƙaramin tsanin Hairanan nan na yi ba. Ke dai ki bari na tunkuɗe matsalata, naki mai sauƙi ne." Shiru Hasina ta yi Maminatu, can dai ta saki suka ci gaba da hirarsu ta yau da gobe. Sannan Minatu ta ce mata su tashi su shiga ciki. Suna shiga falon gidan suka ga maƙiyan nasu, wato su Nuwaira. Momi ce dai kawai ba ta falon, tana can wajen Ahmad. Kallo ɗaya Nuwaira ta yi Hisham ta ɗauke kanta. Dama Hairana ko kallon su ba ta yi ba tunda ta gane su ne. Ramla da Hannatu ne kawai suke kula su. Hasina ta taɓe baki da galla ma Hairana harara, don a duniya da gaske babu wacce ta tsana sama da ita. Ba ta son Hairana sam. Haka dai suka yi ɗakin Ahmad ɗin don Hasina ta gaishe shi. Lokacin da Hasina ta je ma da momin su da maganar da suka tattauna da Minatu, hankalin momin nasu ya tashi sosai. Mata ce mai kwaɗayin tsiya, tana son yaranta duk su auri yaran daɗin Hisham don ganin duk ya fi ƙannan nasa kuɗi. Kuma ga yaran nasa kowa yana gama karatunsa yake samun aiki. Wannan dalilin ya sa ta so Minatu da Ahmad, Hasina kuma da Sadiq, amma sai Hasina ta nuna ita ta fi son Hisham. Sai da ta haɗa da aikin boka suka samu kan Ahmad, don shi yana da wacce yake so tun soyayyar school.
Amma lokaci ɗaya ya ji yarinyar da yake so ta fita masa a rai. Gashi dai yana son ibada, amma sai da asirin ya ɗan shafe shi kaɗan. Shi yasa yake ɗan son Minatu a ransa. Da ta shige mai kuma sai ya gaya mata zai aure ta, amma da sharaɗin ba da ita kaɗai zai yi rayuwa ba, don shi dama ba shi da burin zama da mace ɗaya kamar wani maraya. Shi bai ma yarda mata za su iya caza kan namiji a rayuwar aure ba. To wannan shine dalilin da yasa yanzu ya nanata ma Minatu kan ba su yi zai yi rayuwa da ita ita kaɗai ba. Momi ta kalli Hasina da kyau ta ce, za ni wajen wani malami mai aiki ya min aikin da babu aure tsakanin Ahmad da Nuwaira, haka babu tsakanin Hisham da Hairana. Hasina ta rungume mahaifiyar tata ta ce mata tana son ta sosai. Aiko babu ɓata lokaci tare da Hasina suka je wajen bokan da ta kira malami. Ya yi musu surkullensa ya ce ai dama babu aure tsakanin duka. Sai hankalin momin nasu ya kwanta da na Hasina. Haka suna dawowa Hasina ta kira Minatu ta ba ta labarin komai, sai hankalin Minatu ya kwanta. Hisham yana hospital aiki yake yi, hankalinsa na can wani waje daban. Don ya karanta part 1 ɗin wani novel na Rahama na Lele, wato Samarin Bana, a cikin wani group da yake a WhatsApp. Aka turo documents na novel ɗin. Gaskiya labarin ya tsaya masa a rai matuƙa. Allah Allah yake lokacin tashin sa yayi ya samu nutsuwa cikin dare ya kai ƙarshen labarin. Aiko yana tashi ƙarfe 6 ya yi gida, ba wanda ya san da dawowarsa, don shi ma ƙofa biyu ce da shi, da ta waje da ta ciki. Ya ɗauro alwala ya gyara kansa ya masallaci. Sai da aka yi sallar isha'i da shi sannan ya dawo. Ya je duba yayan nasa Ahmad, ya ga jikin da sauƙi sosai, dama a nan ya ga Momi. Ya ɗibi abinci ya part ɗinsa don zumuɗi, ko abinci bai ci ba ya fara karanta ci gaban labarin. Sai kusan ƙarfe 12:30 na dare ya kai ƙarshen labarin. Tun da yake bai taɓa karatu a online ba sai sanadin Samarin Bana, kuma bai taɓa ganin mara kunyar marubuciya kamar marubuciyar ba. Tab, amma wannan writer kin yi ɓarna, ya faɗi hakan a bayyane. A ganinsa marubuciyar ta yi rashin kunya da rashin tarbiyya sosai a labarin. Bai dace ta faɗi wasu abubuwan ba, don shi har ga Allah bai taɓa tsintar kansa cikin wani hali ba, amma a sanadin Samarin Bana ya tsinci kansa a cikin wani hali. Zai kira ta ya bayyana mata basirarta, don daga yanayin rubutunta ya san ta iya novel. Har yake cewa shi har ga Allah a yanzu ya ji sha'awar auren wacce ta girme masa, kasancewar a labarin Samarin Bana auren waɗanda suka girme musu suka yi. Haka ba don ya tsinci kansa cikin najasa ba, haka ya tashi ya yi wanka sannan ya dawo ya sallar lafina raka'a 12, sannan ya fara tunawa da abincinsa, kuma a wannan lokacin ya ci. Washe gari Monday da misalin ƙarfe 7 ya gama shirinsa na zuwa asibiti. Sai ƙamshi yake, kallo ɗaya za ka yi masa ya baka sha'awa don tsaftarsa da iya wankansa, ga uwa uba ƙamshinsa. Haka ya yi sashin Momi ya gaishe ta sannan ya yi dining don yin breakfast. Nuwaira ce kawai ya gani a wajen. Ya ja kujera yana cewa, "Anti, kin tashi lafiya?" Sai ta zuba mai ido, don dama shi ne ya sa ta fitowa da sassafe. Jiya haka bata gan shi ba, gaskiya zai fara sa mata ciwo, don tana jin bacci, haka ta hana idonta baccin safe don kawai ta gan shi hankalinta ya kwanta. Kuma da gaske har wani zazzaɓi ne ya kama ta. "Anti, me yake damun ki ne?" Ya ƙara faɗin hakan a gare ta. Ai nan take ta rikice ta ce, Me ka ce?" Ya mata kallon ƙasan ido ba tare da ya ce mata komai ba. Ganin hakan ya sa ta tashi za ta bar wajen, ya ci gaba da cewa, "Kuma me yake damun ki, ki ɗauke shi a hankali, gudun kada ki janyo wa kanki wani ciwo." Jikinta rawa ya fara, don haka da gudu ta bar wajen. Hisham ya bi ta da kallo, tana da damuwa, ya faɗi haka a bayyane. Daidai nan Momi ta zo wajen ta zuba mai abin da ta san yana ci, sannan ta zauna tana cewa, "Ina Nuwaira take?" Ya ce, "Ta yi sashin su, ban ga ta yi breakfast ɗinta ba. Tun asuba ta tashi take taya ni haɗawa, don abin da kake so ma ita ce ta yi maka, kuma ta yi min ƙorafin yau ta tashi da jin yunwa. Ya kamata ta zo ta karya ai." Hisham ya ce, "Na fara lura da ita Momi, kamar ba ta sakewa a cikin maza ta yi al'amuranta." Momi ta murmushi za ta ba shi amsa, sai ta yi shiru ganin dadinsu ya ƙaraso wajen. Zama ya yi, Momi ta haɗa masa komai, Hisham ya durƙusa yana gaishe shi, ya amsa cikin kulawa da ƙaunarsa. Sannan Momi ta je kiran Nuwaira.
Amma ta same ta tana toilet, haka Ramlat ta ce mata. Tana ƙoƙarin fita don yin breakfast ɗin. Hairana da Hannatu tunda suka kwanta bayan sallar asuba ba su tashi ba, ita ma Ramlat ɗin yanzu ta tashi. Nuwaira kam kuka ta dinga yi sosai a toilet ɗin. Ba ta son Hisham ya gane tana son shi, sannan tana so ta ga suna soyayya, amma fa ba ta son ya san tana masifar son shi. Yanzu dai ta saka a ranta ba za ta ƙara yarda magana ta haɗa su da juna ba. Daga nesa za ta dinga kallon shi tunda kallon nasa ya zame mata masifa. Haka dai abubuwa suka dinga faruwa, lokaci na wucewa. Komai da matsalarsa, kowa da matsalarsa a cikinsu. Shi dai Ahmad soyayyar Nuwaira na damunsa. Ga abokansa kuma mutum shida sun dame shi da maganar Hairana. Gaskiya ransa yana ɓaci sosai, musamman da ya gane yawan kula da shi da Hairana take yi shi ke sawa har abokan nasa suke tsintar kansu da santa idan sun ganta. Hakan ya sa ya ce mata ta daina zuwa kulawa da shi, ko gaisawa ne baya so. Hairana ta yi zuciya don bata san me yasa ya gaya mata hakan ba. Ta ɗauke masa gabaki ɗaya, ta daina yini ma a gidan kwata-kwata. Da ya lura da hakan sai kuma ya ji ya damu. Bai san ya ma aka yi ji ya ɗan shaƙu da ita ba, don yawanci idan zai ce ma Minatu ba shi da abu, da Hairana yake kiranta. Don haka cikin wayo da dabara ya ma Hisham dabara akan me yasa Hairana ba ta yini a gidan. Kamar Nuwaira bata san haka, kamar Nuwaira ba ta san haka. To sanadin Hisham Hairana ta dawo kamar da, amma ta daina zuwa inda yake, dama shi hakan ya fi so. Yanzu dai ya samu lafiya don ya fara taka kafar tasa, yana mai yawo a harabar gidan nasu da cikin layin nasu. Kowa ya ji daɗin hakan, sai murna ake taya shi, musamman Hisham. Yayin da ciwon son Hisham yake barazanar tarwatsa rayuwar Nuwaira, ta rame ta fige, sannan dai kana dai ganinta ka san akwai abin da yake damunta. Kwata-kwata ba ta jin daɗin komai a rayuwarta don ta saka Hisham ɗin sosai a ranta. Idan ta ƙara ɗaukar lokaci a hakan, komai zai iya faruwa da ita don ta janye maganinsa. Ba ta yarda su haɗu, sai dai kaga tana leƙensa, zuciyarta na yi mata daɗi. Da zaran kuma ya bar gida sai damuwa ta ce mata salamu alaikum. Tambayar duniya kowa ya mata ta ƙi faɗa ma kowa amsa, sai dai ta ce kanta ne yake mata ciwo. Sau biyu Momi tana kai ta asibitin Hisham. Ana duba ta, amma likitocin cewa suke kawai damuwa ce ta mata yawa. Da alama akwai abin da ta saka a ranta yake damunta. Da Momi ta ƙara tambaye ta ƙin gaya mata komai ta yi, face cewa da ta yi kawai kan nata ne yake damunta da ciwo. Har ran Momi ya ɓaci, ta ce ta koma wajen mama. Tunda ita bata isa da ita ba, ƙila ta gaya wa maman nasu damuwarta. Nuwaira na jin haka ta rungumi Momi tana kuka, take ce mata ta yi haƙuri. Tabbas akwai abin da yake damun, amma ba za ta iya faɗa ba, don ta yi wa zuciyarta alƙawarin ba za ta gaya wa kowa ba, kuma idan ta bar ta ta koma wajen mama, damuwar za ta fi mata yawa. Momi na jin haka hankalinta ya tashi, ta ji tausayinta ya kama ta. Bata matsa mata kan lalle sai ta faɗa mata ba, nasiha dai ta mata mai shiga jiki kan ta rage damuwar don kar hakan ya haifar mata da matsala. Ta ku amsa Momi da to. Amma Momin ta sa a ranta za ta ɗora ido sosai a kanta ta gano meye matsalarta. Shi kansa Hisham ɗin ya tsinci kanshi cikin damuwa da ramarta da kuma canjin yanayinta, don yana ganinta idan ya zo wucewa ta windonsu idan zai fita. Sam ba ta sanin yana ganinta, ta nan ɗin ne ya gane ramewarta. To bare Ahmad, wanda dama shi a koda yaushe yake ganinta don tana zuwa kullum duba jikinsa ta gaishe shi. Sau uku yana tambaye ta me yake damunta, bata ba shi cikakkiyar amsa ba. Ashe ta gaya mamansa abin da yake damunta. Hankalin maman nasu ko ba ƙaramin tashi yayi ba, amma ta kwaɓe ta kan kada ta gaya wa kowa abin da yake damun nata. Ta dai dage da addu'a ko Allah zai warware abin cikin sauƙi. To, ta ce wa maman nasu. Ana cikin haka yau Ahmad ya fito wajen shakatawar gidan. Yana takawa kamar dai yadda yake. Tabbas ya samu lafiyar ƙafar tasa, amma gaskiya ba zai koma aiki ba sai ya ci amarcinsa. Tun da gobe ne zai gaya ma Momi a kai Minatu can gidan nasa, zai bari sai bayan sati ɗaya ya koma aikin. Da ke wajen shakatawar yana da kusurwa da yawa, bai zama lalle kana shigowa ka san wani yana wajen ba, ko wanda yake wajen ya san da shigowar wani a wajen. Musamman idan ya shigo ba tare da magana ko wani hargawa ba.
Hakan ce ta sa Ahmad shiga wajen. Nuwaira bata san ya shiga wajen ba. Riƙe take da wayarta a hannunta, idan nan nata sai zubar hawaye yake, duk ta jiƙa fuskar wayar da hawaye nata. Kallon hoton Hisham take yi kawai tana zubar da hawaye. Sai kuma aka yi sa'a shigar Ahmad wajen kenan ta fara sambatu kala-kala kamar haka. Don Allah Hisham, ka ji kana sona ko sau ɗaya. Wallahi son ka da ƙaunarka za su iya kashe ni wata rana. Don gashi sun hana ni samun nutsuwa, sun hana ni samun kwanciyar hankali. Ba ni da wani farin ciki face ganinka. Gashi illar ta yi min yawa har ta sa nake kishi da duk wata macen da na ganka tare da ita. Tana kaiwa nan ta fashe da kuka wiwi tana ci gaba da cewa, ‘yar uwata Hairana na fara jin tsanata saboda kai, ba na sauraron duk wani zance nata saboda kai. Me yasa kake son ta bayan ita ba son ka take ba? Ni ce mai son ka, ni ya dace ka juyo ka kalla ba ita ba. Dan so take maka irin na ko oho, haka kai ma irin kake mata. Don Allah ka juyo ka kalle ni, ka ji a ranka ina masifar son ka. Wallahi ji nake na fi kowa son ka a duniya har da iyayenmu. Ba na son kowace ‘ya mace in dai za ta kula ka. Na yi addu'a na yi kuka amma son ka ƙaruwa yake a raina. Ta kai ƙarshen zancen da ƙara fashewa da kuka, abin gwanin ban tausayi. Kan Ahmad ne ya ji ya sara masa, nan ya yi saurin dafewa da lumshe idonsa. Ba abin da yake cewa a ransa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To mai sauraro, a nan ne za mu dakata a cikin wannan littafi na Ya Faru a Kaina. Sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin daga inda za mu ɗora.
Wide Blood Multimedia ta haɗu ta YouTube a yau ba a samu kamar ta ba.